A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Najeriya ta koma kan ganiyarta ta haƙo man fetur bayan koma bayan da ta fuskanta a baya. To sai dai 'yan ƙasar na bayyana fatar gani a ƙasa.
In an samu alkhairi, to ya kamata talaka ya shaida da wajen alkhairi.
Ko hakika muna murna da kuma alfahari da wannan sanarwa da muka je. To amma kuma a ɗaya gefen kuma wai 'yan magana sun ce kare ana biki a gidanku ya ce a gani a ƙasa.
A Najeriya, masu ruwa da tsaki a sha'anin ilimi a arewacin ƙasar sun soma wani yunkuri na haɓaka ilimi ta hanyar harshen Larabci domin daidaicewa da wasu ƙasashen duniya. A jamhuriyar Nijar kuma, 'yan ƙasar na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan matakin gwamnatin mulkin sojin ƙasar na kafa wani asusun neman tallafin gudanar da ayyukan gwamnatin ƙasar. Za mu kawo muku rahoto na musamman kan bikin ranar abinci ta duniya da yadda 'yan Najeriya suka ji da bikin ranar. Haka kuma muna nan tafe da labaran wasanni. To amma kafin duka waɗannan, sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hawa Sharif. A yau Talata Ukraine ta kaddamar da wani harin makami mai linzami akan dakarun Rasha bayan da Amurka ta baiwa Ukraine din makami masu linzami samfarin ballistic cikin sirri a cikin 'yan kwanakin nan, kamar yadda wani jami'in Amurkan ya shaidawa Murya Amurka. Makamin kirar kamfanin Lockheed Martin na Amurka zai ba dakarun Ukraine damar kaiwa cikin yankunan da Rasha ke iko da su. Za su kuma ba dakarun na Ukraine damar kaddama da hare-hare masu nisa ta ƙasa ba tare da wani haɗari ba, maimakon sai sun naki gari har zuwa kusa da bakin daga kafin su kai hari. Har ila Ukraine na iya amfani da makaman a harin atilare mai ƙarfin gaske a tsarin da tuni Ukraine din ke amfani da shi na Arsenal. Kafin yanzu dai Amurka ta samar wa Ukraine makaman roka kera GMLRS masu cin nisan kilomita 90. Jami'an Amurka wanda ya magana da Murya Amurka da bai amince a bayyana sunansa ba ya ce Amurka ta samarwa da Ukraine da daɗaɗɗun makaman samfurin ATACMS masu cin nisan zangon kimanin kilomita 170. A yau Talata dan jam'iyyar Republican Amurka Jim Jordan ya bayyana neman takarar mukami mafi girma a Majalisar Wakilan Amurka. Idan ya yi nasara, dan majalisar mai shekaru 59 a duniya zai kasance mutum na biyu a matsayin mafi girma baya ga shugaban kasa, kuma zai kasance nasara ga mambobin 'yan ɓangaren tabbatar da 'yanci na majalisar. A cikin wata wasiƙa da ya aiki a makon jiya ga abokan aikinsa a majalisar dokokin, inda ya bayyana sha'awarsa ta tsayawa takarar shugabancin majalisar, Jordan ya zayyana manufofin shi, inda ya ce manufofin ɓangaren masu sassaucin ra'ayi na ruguza musu al'ummomi da tsarin tsaron su da ma makomar ƙasar. A gobe Laraba ne idan Allah ya kai ake sa ran shugaban Amurka Joe Biden zai kama hanya zuwa Isra'ila a yayin da yanayin jinƙai ke ƙara kamari a yankin Gaza kafin mamayar soji ta ƙasa da dakarun Isra'ila ke shirin kaiwa. Mai magana da yan kwamitin tsaron ƙasa John Kirby ya shaida manema labarai cewa Biden zai ziyarci Tel Aviv kafin ya wuce Jordan, inda zai gana da Sarki Abdullah da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas. Fadar White House ta ce shugaba Biden zai jaddada cewa ƙungiyar Hamas ba ta wakilci al'ummar Falastinu a tafarkin ɗaya wuce da mutunta kai ba. Zai kuma tattauna game da bukatun jin kai ga mutanen da ke Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sanar bayan ganawar shi da shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa shugaba Biden zai kuma ji ta bakin Isra'ila dangane da yadda za ta gudanar da mamayar da take shirin yi ta ƙasa, ta yadda za a takaita taɓa farar hulan da ba su ji ba ba su gani ba, da bayar da dama ga shigar da kayan jin kai ga al'ummar da ke Gaza, ta yadda Hamas ba za ta amfana ba. Blinken ya kara da cewa ganawar shi da Netanyahu ta haifar da ɗa mai ido da ka iya samar da hanyar kaiwa ga samun mafita a rikicin. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Shugaba Putin na Rasha zai halarci wani taron da shugaban China Xi Jinping ya shirya na bikin cika shekaru 10 ciyar da rattaba hannun shi na manyan ayyuka, a wani shirin da China ke amfani da shi wajen manyan aikace-aikace da ya malala tsakanin yankin Asiya, Afirka, Latin Amurka da wasu sassan gabashi da kudancin Turai. Fadar Kremlin ta ce shugaba Putin ya shirya tsaf domin gana da shugaban China Xi Jinping a gefen taron na gobe Laraba. A bara ne dai shugabannin biyu suka bayyana cewa babu shinge a tsakaninsu akan duk wata hulɗa, makonni kaɗan kafin dakarun Rasha su kai mamaya ga Ukraine. Tuni ne dai Beijing ta zama amintacciyar abokiyar Moscow a harkar tattalin arziki da diplomasiyya bayan da ƙasashen yammacin duniya suka zarga mata takunkuman wato karya tattalin arziki a matsayin martani ga mamayar da ta kai wa Ukraine.
Hukumomi a Belgium sun ce 'yan sanda sun kashe dan bindigan da ake zargi da kai mummunan harin ta'addancin jiya Litinin a Brussels, babban birnin ƙasar. A yau Talata ne aka kama wanda ake zargin a yankin Schaerbeek na birnin. Wani bidiyo da mutane suka naɗa ya riƙa yawo a kafafen sadarwar zamani ya nuna wani mutum sanye da singileti bisa babur akan babban titi da ababen hawa ke zirga-zirga a kai, inda ya buɗe wuta kan mutane da ke tafiya a ƙasa. Daga bisani dan bindigan ya riƙa bin mutane a gidaje har cikin gine-gine yana harbin kan mai uwa da babi. Daga bisani ya ranta a nakare.
Hauwa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Najeriya na daga cikin jerin ƙasashe masu haƙo gurɓataccen man fetur mafi yawa a duniya. To sai dai ƙasar ta fuskanci koma baya a adadin man da take haƙowa sakamakon ƙalubalen tsaro a yankin Niger Delta. To amma a yanzu ƙasar ta fara komawa kan ganiyarta na haƙo man, lamarin da 'yan ƙasar suka yi na'am da shi tare da fatar gani a ƙasa. Daga Abuja ga rahoton Rukayya Basha.
A taron manema labarai da ƙaramin ministan albarkatun man fetur na Najeriya Heineken Lokpobiri ya yi, ya bayyana cewa yanzu ƙasar na haƙo ɗanyen man fetur ganga miliyan 1.7. A cewar sa, wannan babban nasara ce ga tattalin arzikin ƙasar. Ganin cewa ƙasar ta shafe shekaru da dama bata samu damar haƙar ɗanyen man fetur mai yawa kamar irin na wannan lokaci ba, sanadiyar 'yan fasa ƙwauri da kuma masu tada ƙaya baya a yankin Naja Delta. Lokpobiri ya ce kuma wannan dama ce da zai wadata tattalin arziki da kuma wadatar dalar Amurka a ƙasar da zai taimaka wajen sauƙaƙa rayuwa. Sai dai har yanzu 'yan ƙasar na ƙara kokawa bisa kuncin rayuwa da suka shiga bisa cire tallafin man fetur da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a ranar rantsuwar kama aikinsa. Shin hakan zai taimaka wa ƙasar wajen samun ƙarin kuɗin shiga da kuma farfaɗo da darajar naira da ta yi faɗuwar da bata taɓa yi ba? Tambayar da na yi wa Dr. Isa Abdullahi Kashere kenan, manazarci kuma malami a tsangayar koyar da ilimin tattalin arziki a jami'ar tarayya da ke Kashere, jihar Gombe.
To, babban abun da wannan Najeriya muke fama da shi shine a dama an samu naƙasu na dogon lokaci da Najeriya ba ta iya fidda kasan da hukumar fetur ta bata na ta fitar ta je ta sayar, wato kota na miliyan 2 da rana ɗaya. Mun samu lokacin da Najeriya ma ba ta iya fidda miliyan 1 na gangan man fetur. Wannan abu ne na farin ciki kuma zai taimaka wa Najeriya wajen samun kuɗaɗen shiga mai yawa. Idan aka yi amfani da wannan dama, ma kuɗaɗen da za mu samu daga waje zai fi abin da muke shigowa da shi Najeriya. Kuma tun da fetur ɗin ana sai da shi da dala ne, to in an sai da shi za mu samu ƙarin daloli da za su shigo aljihun gwamnatin tarayyar Najeriya, wato foreign exchange. To kaga wannan za mu iya amfani da shi wajen daidaita darajar naira.
Sai dai talakawan ƙasar sun bayyana cewa sun sha jin irin wannan labari, sai dai ba sa gani a ƙasa.
Gaskiya mun ji wannan labarin, sannan kuma muna son gaskiya a gani a ƙasa. Muna ta jin cewa muna da arzikin man fetur a Najeriya, to amma gaskiya ba ma moran wannan arzikin man fetur, musamman mu talakawan Najeriya.
In an samu alkhairi, to ya kamata talaka ya shaida da wajen alkhairi.
Ko hakika muna murna da kuma alfahari da wannan sanarwa da muka ji. To hakika wannan ci gaba ne ga ƙasar mu gaba ɗaya, kuma kowane ɗan Najeriya mai kishin ƙasa ya kamata a ce yayi farin ciki. To amma kuma a ɗaya gefen kuma wai 'yan magana sun ce kare ana biki a gidanku ya ce a gani a ƙasa.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda mahukuntan ƙasar za su yi amfani da wannan dama wajen ragewa al'ummar ƙasar raɗaɗin da suke fama da shi. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha. A arewacin Najeriya kuma ƙwararru da masana sun soma wani yunkuri na samun hanyoyin bunƙasa ilimi ta hanyar harshen Larabci, musamman a ƙasashen Afirka ta Yamma. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da kasancewarsa cikin jerin manyan harsuna ko yarukan duniya, har yanzu ana samun ƙalubale ko na kasu wajen koyar da harshen Larabci a wasu sassan na duniya. Kasashen Najeriya da Nijar da Ghana da makamantansu na cikin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma da sha'anin koyo da koyar da harshen ke fama da ƙalubale, duk kuwa da daɗewar addinin Musulunci a waɗannan ƙasashe. Waɗannan su ne batutuwan da taron shehunan malamai da manazarta a kan kimiyyar harshen Larabci suka tattauna a yayin taron yini guda a Kano.
Taro ne da ke magana akan hanyoyi da za a karfafi kafuwar harshen Larabci a Najeriya. Mu samu mu ga cewa an wayan ma mutane akan muhimmancin Larabci a matsayin ka na musulmi. Yau kuma musulmi kake ba, shi language wannan in ka koyi shi ka ci gaba.
Dr. Umar Adam Muhammad kenan, shugaban kwamitin da ya tsara taron. Dr. Amina Abdullahi Na'ibi da ke koyar da Arabiya a Jami'ar Bayero Kano ta fayyace wasu matakai ga masu neman lakantar harshe kowane iri ne.
Akwai ji, akwai sauraro, akwai gani, sannan akwai magana. So amma magana duka ya fi duk gaba ɗaya wayannan. Saboda wani zai ji ko zai karanta ko zai saurara, amma kuma ba lallai ba ne iya yarawa. Amma tamarrus da tamarrun shi yake sawa mutum ya iya yare. Shi sa ga ko da an tashi koyon yare, ai sai a ce a tafi kalli kaza. So wannan yau da gobe, magana, yarawa, shi zai sa mutum ya saurin ɗaukar yare.
Sai dai Farfesa Khalid Hassan Abdullahi daga Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina ya ce tilas malaman Larabci su rungumi amfani da fasahar zamani na wannan lokaci.
Dole ne ya kamata mu shigo mu yi abubuwa da zamani kawo, yadda za mu bi hanyoyi na zamani wajen koyar da harshen Larabci don a ƙara samun nasara wajen amfani da abubuwa na zamani a wanda suke taimakawa wajen koyarwa, irin su kwamfuta, irin su hotuna, irin su fina-finai na bidiyo da drama da sauransu. Waɗannan abubuwa ne na zamani da ya zo wanda bayan da za ka kauce musu. Da kuma su kansu malaman suna buƙatar horarwa da ƙara horar da su don su samu gogewa wajen sanin dabaru na zamani wanda za a koyar da harshen Larabci cikin sauƙaƙe.
Ɗaruruwan ɗalibai daga sashen al'amuran Arabiya da suka halarci taron sun ce an zaburar da su.
A gaskiya mun karu da zaburar da mu da aka yi akan yaren Larabci, kuma an fahimtar da mu, an ƙara mana bayani gudunmawa da yaren Larabci ya bayar. Insha Allah zan ƙara ɗamara akan wannan sosai.
Sani Aminu Muhammad. Mun ƙaru da abubuwa da dama wajen dagewa da za mu ƙara yi game da karatunmu da muka zo yi a nan makarantar. Amma za mu ƙara dagewa sosai bisa wannan faɗakarwar da aka yi mana.
Baya ga ɗalibai da malamai daga jami'o'i da sauran makarantun ilimi mai zurfi, manazarta da ke bincike akan kimiyyar harshen Larabci da yadda za a bunƙasa shi sun halarci wannan taro, wadda cibiyar koyar da harshen Larabci ta Jami'ar Bayero Kano haɗin gwiwa da kwalejin nazarin Larabci ta Sharja da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma cibiyar yaɗa harshen Larabci ta Najeriya suka shirya. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da kiran da jami'an mulkin sojan ƙasar suka yi wa 'yan ƙasar na su ba da taimako a wata gidauniyar samar da kuɗaɗen tafiyar da ayyukan gwamnati. Ga rahoton wakilinmu Haruna Mamman Bako.
Ta la'akari da halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar ta saka ƙasar gaba da ECOWAS da UEMOA da babban bankin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka suka yi ta hanawa ruwa gudu a ƙasar ta hanyar toshe dukkan wata kafa ta shigowa da kayan abinci, ciki har da magunguna, in ji mahukuntan ƙasar, da ma uwa uba hana dukkan wata hada-hadar kuɗi da ƙasar, tare da hana ƙasar da bankunanta janyo kuɗaɗensu daga babban bankin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka bai yawo, ya ƙara jefa ƙasar da al'ummarta cikin hali na takura da suka ce babu ƙasar da aka taɓa yi wa irin haka don dalilin juyin mulki. Wannan shi na sa hukumomin mulkin sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar bulluwa da wata gidauniya da za ta ƙarfafa ba da taimako ga askarawan ƙasar da ke fagen daga a iyakokin Nijar guda huɗu. A cewar Malam Ibrahim, wannan matakin na girka wannan gidauniyar ya yi daidai domin hanya ce ta gudu tare a tsira tare.
Eh to, gaskiya tallafin da gwamnati ke ne ba abu ne muhimmi, tunda kaga yanzu in kaddiba ƙasashen duniya, Tarayyar Turai ta samu kasan mu takunkumi, Tarayyar Afirka ta samu kasan mu takunkumi, sai dai yawo sun samu kasan mu takunkumi, ƙasashen duniya da dama sun samu kasan mu takunkumi. Kenan in yan kasa ba su tashi ba sun ka tallafa ma ƙasar su, ƙasar mu za ta iya ta shiga wani hali wanda ceto ta zai yi waya. Wannan mataki da CNSP sun ka ɗauka, Majalisar Ceton Kasa, ni a gani na yayi daidai. Abin da nake kira ga yan kasa, su ba da haɗin kai, su ba da haɗin kai a samu a gudu tare a tsira tare.
Sai dai ba a taru duka aka zama ɗaya ba, domin waɗansu 'yan ƙasar kamar wani da ne ke tabis da shi akan iyakan Nijar Najeriya da bai so na ambata sunansa ba, na ganin cewa wannan ƙarawa talaka nauyi ne, saboda matsalar su a halin yanzu shine yaya za su samu abin da za su ci, ko da yake a cewarsa mawadata na iya su ba da wannan taimako kasancewa sun tara abin duniya.
Gaskiya talaka suna kimoyan abun da babu daɗi dai gaskiya. Kuma wala ko waɗanda suke Na yawa suna tashi cinuwa kenan su dai mu a samu a sasanta su ne muke so. To kowa ya kawo na tallafi dai, mu dai har yanzu dai gaskiya dai sai dai na mu alhamdulillah dai za mu ci, wallahi ba balle su tallafa ba zan ci a ce wai talaka kai dai ba sai an hodi ba, talaka gaskiya suna muna cin halin kaka.
Waɗansu 'yan Nijar da suka haɗa ɗan tallu da na fada suna masu yin mubaya ga wannan husahar ta girka gidauniyar ta tallafa wa gwamnati, musamman domin yaƙi da ta'addanci ta hanyar kulawa da askarawan Nijar.
Wanga tsari da aka, alhamdulillah, domin yana da kyau duk ɗan ƙasa ya baya ta gudunmawa, tunda yanzu ana cikin wanga yanayi an liƙe yakoki a cikin takunkumi. Kenan da kyau duk ɗan ƙasa ya baya ta gudunmawa domin ƙasa ga tamu ce.
To ita dai ƙasa al'umma ita, sannan dole na abi tallahi ga al'umma domin bunƙasa ƙasa, saboda in babu ƙasa babu arziki ga ƙasa, ruguje a to amma abin da muke fata, Ubangiji Allah shi mana jagoranci, wanda adda hannu da shuni da kuma su wanda a talaka da wanda Allah hore ma da ai dan wasa da a ci gaba ga ƙasa, saboda mi? Saboda a yi taron yadda kai ruwa.
Duk da yadda take ciki, wannan ba shine karo na farko ba da ake bullowa da irin wannan husahar a jamhuriyar ta Nijar, ko da yake kiraye-kiraye 'yan ƙasar na cewa a kula kar guga ta ba da wasaki ya janye. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Zuwa gaida Haruna Mamman Bako. Ranar 16 ga watan Oktoban kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin bikin ranar abinci ta duniya. To sai dai bikin ranar ta bana da ya gudana a jiya Litinin ya zo ne a daidai lokacin da wasu al'ummomi suke korafin rayuwa cikin matsalar ƙarancin abinci, musamman a ƙasashen nahiyar Afirka. Wakilin mu Amina Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da rahoto na musamman kan wannan batu a Najeriya.
Najeriya dai da ke zaman ƙasa mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka, matsaloli ne da dama suke kawo matsalar ƙarancin abincin da bayanai suka nuna akwai dubban 'yan ƙasar da ba sa samun abin kaiwa a baki sau uku a rana. Matsala irin su rashin tsaro da tsadar takin zamani shine babbar matsalar da manoman suka ci yana kawo masu cikas wajen noma amfanin gona da zai sa a samu yalwar abinci a Najeriya. Nasiru Muhammad Batsari wani matsakaicin manomi ne a Najeriya. Ya ce suna farin ciki da zuwan wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, amma kuma a zahirin magana ba ta da wani tasiri ga manoman.
Matsalar da muke fuskanta ita ce, na farko, inda ya kamata mai noman nan mu noma abincin da za mu ci, mu saida, mu yi biyan bukatunmu na yau da kullum. Rashin tsaro ya hana a samu wannan abu. Kuma inda ake yin noman nan, mutane sun samu sun kasada, sun je gonakinsu, sun yi nome-nome, sun noma, amma barayin nan, mutanen nan sun hana su ɗauki amfani. Tsakani da Allah muna fama da matsalar takin zamani. Ba kuma takin ke babu, a akwai shi, amma tsada ta yi yawa.
Wato kuwa da za a rage farashin taki ɗin nan, da manoman za su samu sauƙi wajen noma abinci kenan.
Madalla, idan aka rage farashin takin zamani, to kuma aka ɗauki wannan matakin tsaro ɗin kamar yadda gwamna ya yi, shekarar baɗi insha Allah za a samu sauƙi.
Wasu daga cikin talakawa da muka zanta da su a jihar Niger sun ce su kam ba su ma da labarin wannan rana ta abinci.
Sunana Amina Musa, woman leader na Minna South, Gindin Mangoro Polling Unit. Wannan magana da kake magana a kai na ranar abinci ko na Ɗinkin Duniya, ni in ba yanzu ma da kake magana ba, gaskiya ban san da shi ba. Saboda gaskiya muna cikin ƙalubale, babu abinci, ana dai malejin rayuwa. Da yake shi Allah ba a zalimin bawansa ba ne, idan muka nema da shi muna samu, muna ci yanda ya kamata. Kuma gaskiya ya kamata a ra'ayina duk shugabanninmu na manya-manyan Najeriya ɗin nan su kasance masu tsoron Allah.
Sunana Abbas A. Usman, ina sana'ar downloading da wato ainihin cajin waya. Maganan gaskiya, tun da na karya da safe ban ci kuɗi ban ma san wani ranar abinci ba sai yanzu nan. Amma zai iya yiwuwa a cikin yan uwanmu talakawa akwai wanda sun amfana da rana. Ni ban ma san ta ba ma. Gaskiya a da ina cin abinci zai kai sau 5 a wuni. Amma yanzu idan na samu da kyar in ci sau 3. Maganan gaskiya, wata rana ma sau 2 ne sai in kwanta.
Sheikh Rabi'u Garima wani malamin addinin Musulunci ne a nan jihar Niger, ya ce ba laifi ba ne a yi ranar, amma kuma akwai buƙatar hukumomi su mai da hankali wajen taimakawa 'yan ƙasa Ta yadda za su samu sauƙin samun abincin.
To, idan an ce an ware rana yau, ranar duniya ta abinci, alhamdulillahi, mu ba abin da za mu iya cewa sai dai mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Amma a gaskiya Najeriya muna neman abincin, muna buƙatan abincin gaskiya.